أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin asali mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa masoya ma'aiki, kamar inda kuka sani wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500, kullum ina faɗa, ba ana faɗa ba ne don an wa annabi. Ba wani mutum da ya isa ya sauke haƙƙin manzon Allah a kansa, kowa manzon Allah ina bin sa bashi. Allah ne a Ƙur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta ne Allah kuka gode wa kyautar da ne muku, la azidannakum. Allah ya ce la lamun ƙasar ne, wallahi sai na ƙara muku. To Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai baiwa ɗan masu baiwa, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, habibuhu rasulullahi. Shi sa Allah da ya tashi da gwaninta, kai Allah gwani ne, sai ya zaɓi Maka. Ya ce Allah ya ce nan ne garinsa Makan, saboda ina so in fitar da nasa a cikin Makan. An gane? Allah da ya tashi sai ya rantse, ya ce la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun wa walidu, haka Qur'ani ya ce. Shi isa kullum muke jan hankalin masoya ma'aiki su tsaya su nutsu. Duk duniya ba Ummul Qura, garin da yafi tsarki, yafi girma, yafi martaba, yafi daraja kamar Maka. To annabi dan nan ne. Kuma Allah ce na rantse da wannan garin na Maka wa anta hillun bi hadal balad. Amma mutukar kana cikin garin, in baka cikin garin ba rantse da shi ba. Kaga annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya rantse da Maka, amma me lamirin rantsuwa saboda annabi? Wa walidu wa ma walad, Allah ya rantse da ɗa da iyayen da suka haifi ɗan. Shi yasa kullum muke cewa da mutane, wanda bai san gidansa annabi ba, to ya kame harshe gabarin faɗa gidansa annabi. Yanzu wanne ka tobara ya ce iyayen annabi kaza kaza, to gashi Allah shi ya rantse da annabi da iyayen annabin da garin ma da annabi yake. Ka gani, shi yasa kullum ake so mutum ka ɗan buɗe karatunka. Wa walidu wa ma walad, da ɗa da iyayen da suka haifi ɗan, Allah ce duk na rantse da ku. Allah ya rantse da annabi Muhammadu, ya rantse da Sayyida Amina, ya rantse da Sayyidi Abdullahi, kai kuma ka ce suna wuta. To ya za mu da kai? Kuma ga Qur'ani ya zo ya yi bakin ɗinka, ya kau da kai guda. Shi sa kullum ake so mutum ya zauna da wannan gidan lafiya. Wannan gidan na annabi ba a taɓa sa, ba a taɓa shi a gama lafiya. Duk wanda ya taɓa wannan gidan, Allah wargaza shi yake. I wargaza shi a duniya, i wargaza wajen mutuwar sama ba cika da imani. Wallahi duk wanda bai ɗau annabi da muhimmanci ba, in yi zo mutuwa, shedan na gani a cikin Bustanul Arifina, ko ka ce Samra Kamdi, sunan littafin kenan. Idan ka zo mutuwa sai shedan sai ya zo da ƙwarya guda biyu. Sai ce kai wane dan wane, dama musamman wanda baya ganin annabi zai taimake shi, bai dogara da annabi ba, baya ganin annabi ina da alfarma, baya ganin annabi ina da girma, baya ganin an yi komai don annabi, baya ganin annabi ba kamar sa a sama ko a ƙasa. An gane? Wallahi ba zai karɓi wannan saƙon bai sai cika da imani ba. Kana zuwa sai shaidan dama ka zo mutuwa sai ya zo gunka da ƙwarya guda biyu, ga ta ruwa ga ta abinci, irin abincin da kake so a nan duniya da shi zai zo maka. Kai wane? Sai ka ci a ba ni ɗan ruwan nan malam sha. Dama zai zo ma a siffa wanda ka sani ma, ko wani abokinka, ko wani babanka, ko wani ƙanin babanka, saboda shi shaidan ya fi ka yaudara. Kisa Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwa. Shaidan maƙiyinku ne. Allah ce ku kula fa, ku riƙe shi maƙiyi. Wannan ya gaba da gaba da Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, kai waye kai? An yi tashi jijjiga ka ba warɓar da kai zai buɗe ba. Kuma Allah ya ce shaidan yana gudana a jikin kamar inda jinin ku yake gudana a jikin ku. Illa man rahima lahu, sai wanda Allah ya jin kansa kawai, baka isan yi damƙe ka wallahi ƙwace ba. Shaidan wannan Kaga dai fitinanne ne. Sai zo ma da ƙwarar ruwa guda biyu, ya kai wani zan baka ruwa ka sha, hankalinka a tashi a gigice, ka ce ba ni. In ka san shi a ya zo ma a siffa abokinka ko kanan babanka ko wan babanka ko wani mutum ko makoci, sai ka ce wani taimaka ka bani, sai ce a ɗayan biyu za a yi, ka ce ba Allah, ka ce annabi bai da kima, ɗaya za ka zaɓa kawai, shi kenan zan baka ruwa ka sha. To wannan ba ganin annabi da kima, kawai sai ya cafo annabi, sai ya gaya ma wannan magana, sai ya ce to ka ga ruwan, ka gani har yanzu na yadda annabi na da kima. An ji shaidan ba ya ce kuma na yadda Allah ɗaya ne, ban taɓa shirka da Allah ba, sai dai in sa ayi, amma ni ba na yi. Shaidan ba shirka da Allah saboda ya san Allah ɗaya ne, amma zai sa ka kai ka yi. Ka ji wani fitinan ne mala. Allah ka raba mu da sharri shaidan. Shi sa ake so ka fi ƙarfin zuciyarka. Allah zuciya ce take sa faɗi kaza i kaza, sai bayan ka gama kuma sai kai la'asar. Wallahi sai ya zubar da ruwan itake, ka ce annabi ba kaza ba ne, itake ruwan a gaban ya ce an hana ka ruwan, sai ya juye sai ya koma shaidan, sai ce ni ne shaidan, dama na ce ba dai kana faɗa na sa ka faɗi wannan kalma, sai ka zo mutuwa zan sa ka jaddada za ta ka jaddada ta. Abu bai zai ma bala'i ba.
Ya zama.
Ka je gaban Allah ba ka da annabi, ba ka da ƙaunar annabi, ba ka dogara da annabi ba, sannan inda za a je ƙungun annabi ne, ita alƙiyama ta manzo Allah ce, kuma ka je ba kai ba shi ba shi ba kai. Allah da kake so shi ma rabu da kai, me za ka yi wa Allah? Babu. Ko ya zo ma da abincin, sai ka gama faɗan magana akan annabi, zubar da abincin, abin da kake wa annabi ai bai da alfarma a nan duniya kana faɗa. To sai an je can sai ce ka ce ba, sai ka faɗa, dama ka sa faɗa, ban dogara da shi ba, dama ka sa faɗa, ba zai taimake ni ba, dama ka faɗa, ai kamar yadda kowa yake, dama ka shi ma mutum ne irin kowa, dama ka farfaɗa. Bayan Allah ya zare shi daga cikin mutane irin kowa, Allah ya kambama shi, ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, ya bunƙasa shi, ya nuna babu irinsa a can gun Allah, fadar Allah ba irin annabi Muhammad. To wanda ba irinsa a fadar Allah sai kuma ina ko ina tarkace ne.
Gaske.
Ba duk abin in na ce fadar Allah kamar mala'iku ba irin annabi a cikin su, manzanni annaba ba irin annabi a cikin su, in ka tattara su annabi ya share su, ya sa su a juya, ci gaba da harkarsa. To ai shi kadai Allah yake kallo. Wannan Allah shi kadai yake kallo, ka haɗa shi da kai. To shi sa kullum ake so bawan Allah ya tsaya ya nutsu. Allah da ita shi wani ma na taɓa gaya Musa ya ce wai ai walidin wa malu, wai Adam wai da ƴaƴan da zai haifa. Kawai dan rigimar karatu, ya ne Adam da ƴaƴan da zai haifa? Na ce to ni a sharha ban ga wannan ba, kai wannan ka gani, ni annabi Muhammad na gani, annabi na gani da shi da iyayensa, su Allah ya rantse da su. Kuma rantsuwa Allah akan bawansa ai ba akan annabi Allah ya fara ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya rantse da karuwa, gashi mun ga karatun, ka gani na gani, abu ne ba ɓoye ba. Karuwa fa, karuwa Allah ya rantse da ita, kuma bayan ya rantse ya gode mata, sannan i bata aljanna, ya ce ki ci gaba da karuwancinki, ba mai cewa da Allah dan me Allah kai kaza. To bare annabi Muhammadu tatacce tsarkakakke a fadar la ilaha illallah. Na taɓa ga muku hadisin Buhari, billahi lazi karuwa ce ta shige ta alara asirraki akan rijiya, ta sha ruwa ta tafi ta dawo, inda ruwan izube sai ta ga kare ya zo ina lallagi ina lasa gun, yana gaige gun, idan sai talo talo ina neman mutuwa. Ta ce Allah sarki, wannan karen abin da ya daman shi idame shi kishirwar ɗazu. Sai haka ta gaba kowa, sai ta kwance huffinta, ta kwance mayafin kanta, ta ɗaura ya kaiwa. Ka tsaya ka ji, shi sa ake so taimako ga bawan Allah, wajibi bawan Allah yayi. Kaga wannan kare fa, kare mun gani a nasi, in ya sa baki a kwano wallahi sai ka wanke so bakwai sannan kwanon zai zama mai tsarki. Ka ji maganar nan ba. Amma karantewa ta cire mayafi ta ɗaura ta sunkuya bai kai ba, ta haka ba kwa sai ta cire zanen ta haɗa da mayafin ta ɗaura ta sunkuya bai kai ba, a'a sai ta cire siket ɗinta daga ita sai pant dan ta bai wancan karan ba nata ba ne, kawai ta tausaya hanjinsa ina jin kishirwa. Kaga dabba fa, dabba ala gafarta mala, ta zura bai kai ba, ta haka sai ta cire breziyarta daga ita sai pant ga kirjinta a waje, ta ɗaura tana kaiwa ta zura hannunta sai ta dangwaro ruwan a hukunta sai ta zuba kare ina sha ina linshe ido irin daɗin nan, kamar dai ka ci abincin da kake so mai daɗi, ka kora ruwa kana linshe ido yaya. Eh, to haka ne ai. Wallahi kawai tana gama bashi sai Allah ya turo gun annabi Muhammad, Ga wata baiwar mu can ta yi wani abu, Jibril yake gaya masa. Ta ci da bawan mu, mun ji daɗin abin da ta yi masa. Allah ya ce na gode mata, na gafarta mata, na ba ta aljanna, kuma bata san an mata wannan ba, kuma za ta ci gaba da karuwancinta. Kuma shi Allah la yas'alu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Qur'ani ce Allah ba a tambayarsa in yi aikin wani abu, ku zai iya tambaye ku. To nan Allah Qur'ani ne ya gaya ma, ba ni na gaya ma ba. Ko ba Qur'ani ne ya faɗa ba? In Allah abu za a tambaye shi a ce Allah dan me waccan karuwa ce kai mata kan ina ruwanka? Dama ta sabawa. To ya gafarta mata. Wa ke ba da aljanna? To ya bata. To ya za ka yi? To kullum abin da ake so mutum irin ka kula da karatuttuka. Ba ɗaya ake ɗoruwa kansu a ka leƙa wancan karatu me Allah ya wani bawansa. Me Allah ya wancan. Haka ake ganewa ai, ko ba haka ba? To kullum abin da ake so bare kuma Annabi Muhammad. Dan Allah wannan karuwar taimakon nan kare taimakon kare ce ko ba taimakon sa ce ba? Taimakon sa ta yi. To a taimako ba dole a sa shi a ciki ba. Ka kallaci girma irin na Annabi Muhammad. Ka ce ba zai taimake ka ba, haka yaɗa mutane. Ka ce ba shi da alfarma. Kai duk abin nan da Allah ya masa, kai wani irin mutum ne a ce Allah ba zai motsa ƙudurarsa ba ma sai da Annabi Muhammad. Na rantse da Allah na sha gaya muku. Ko ibada Allah ko ta fili ko ta ɓoye ko a sama ko a ƙasa, kowace irin ibada ko ta gaba ko ta harshe ko ta zuciya, Allah baya karɓar ta in ba Annabi Muhammad ne ya tsara ta ba. Kuma na sha faɗa, in ba haka ba ne wani malami a duniya ya fito ya ce da ni ba haka ba ne. Duk abin da Allah zai motsa sai manzo Allah ya samu hannu. Waye faɗa? Alƙur'ani. Ai mun gama mu. Kisa kullum muke cewa da mutane ku tsaya ku riƙe Annabi. Shine madafa, shine mafaka, shine malaba, shine wanda za ka karkata gunsa, shine mijingina, shine mai taimako a lokacin da kake buƙatar taimako. Shi Annabi mai taimako ne a lokacin. Wanda zai baka aljanna, i gyara ma wajen Allah, Allah gafarta mala, idan baka sabu wannan ba, asara bata same ka ba. To isa kullum kullum muke cewa shi Annabi shine darakata a gun Allah. Shi ike shirya wa Allah abubuwan duk da za a gudanar na ibada. In Allah ya ce kaza, sai Allah ya haka. Dungu kenan ko? Sai Annabi sai ya buɗe hannun sai haka. Sai ce to Allah ya ce ai kaza, amma ga yanda fa abin yake akwai. Kuma duk Qur'ani ne ya faɗa. Ba muka faɗa ba. Na sha gaya muku. Wani karatun shi ke maimaita kansa. Kalli azumul ibadat as-salat. Mafi girman ibada gun Allah sallah. Tun daga Bakara zuwa Nasu Allah ce bai sai kai sallah asuba raka'a biyu ba. Ba inda ya ce kai sallah raka'a huɗu ta azhar. Ba inda ya ce kai la'asar huɗu, magariba uku, asuba guda biyu. Duk babu a cikin Alƙur'ani. An gane? Sai dai Allah ya faɗi gu ɗaiɗaiku, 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 a ƙuƙƙulla, a ƙuƙƙulla, a tayi sallas. Amma inda Allah ya ce tsaya a gabana kai niyya, kalla alƙibla, i kabbara harama, i fatiha, ɗora mata sura, i ruku'i, ɗago, i sujada, ɗago, kuma sujada, ɗago, miƙe, duk Qur'ani ba wannan karatu. Wannan ya tsara ta Annabi Muhammad. Shi Allah sai dai ce waqimu salata, ku tsaye da sallah. Wani gun ya ce warka'u, wani ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Irin wannan ake ɗauka tsara, kuma ba Qur'ani ne ce ku sa wannan ba, shi Annabi Muhammad. Shi ya rinka ɗauko ɗaiɗaiku gun yana sassa har aka tada sallar raka'a ɗaya. Kuma duk Qur'ani kai ruku bayan da Allah ce ɗago babu shi. Annabi ne ce a ɗago, an cewa ce a ɗago ku ce Annabi Muhammad ne. To kai wannan Annabi in ba shi zaka iya tafiya ibadan ma zaka yi ta? Shi sa duk wanda yake rashin kunya yake ganin wai ko da Annabi ko ba shi ka ji ba. Wannan kuskure ne. Mara kyau ma kuskure. Shi sa wajibi musulmi ya tsaya, wallahi tsaye da zuciyarsa. Kada ije yaudar kansa. Azumin Ramadan na gaya muku 30 ko ba ɗaya ake duk Qur'ani kaf tun daga Bakara zuwa Nasu ba inda Allah ce kai mun azumi 30 ko ba ɗaya. Babu shi a Qur'ani. Wanda ima geji Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan bai ishe ka ba, azumi ba farilla ba ne? Ko sunna ne?
Farilla ne.
To amma Allah sai ya ma shiru. Sai ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Sai ya ƙyale ku iyana. Ya Rasulullahi, ya za a ce ba Jibril zo. Jibril zo ce Allah ce za mu yi azumi guda nawa? Sai ce eh, bai faɗa ba, ce tambayo shi. Ina zuwa sai ce Allah sai ce ka ce ya tsara. Ko ɗaya ce a yi mana ayi. Mu shi muka sa ya tsara mana farilla ma da za a yi.
Ta azumi Allah ya faɗa ta Qur'ani. Takaman mai ba Qur'ani ba, to babu a ciki. Kuma kai Alaramma ne, ni ba Alaramma ba, ko ba haka ba? Amma na fuskanci wani abu a ciki, ko ba haka ba ne? Ka gani, Allah ice farilla ce samun kai, kai za ka samun adadinta. Dan Allah ka ji maganar nan. Mutane ba sa la'akari da irin wannan karatun. Ba shi yasa ma an mun yi gaba sai mu da mu binkici mutum ba, mu ce ga abin da ya kamata a yi. Duk wani ahkamu da ka sani na addini da za a bauta Allah, annabi ne ya tsara shi, ko me shi. To wannan in ka ce ko da shi ko ba shi, ka ji hauka. Ka san ba hauka ne wannan ba. Wannan izo ma da Qur'anin tun daga alif lamin zuwa sadaqallahu azim akan harshen annabi aka ji. Shi kuma kansa Allah ya yarda shi, shi ma yarda annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Shi kansa Allah fa sai ya ce Muhammadu Rasulullahi. Me fasar take nufi? Sai ce na yarda kai ma'aiki ne nawa. Kowa haka Allah ya ce yayi. Shi ya fara yi, ba shi ya fara yi ba? To wannan Allah ya fara wannan, ya zaka ce? To duk wasu abubuwa na abu ko addini zaka shiga, in ka yarda da Allah sai ka yarda da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko sallah ce, duk girman sallan nan baka isa ka yi ta ba annabi ba. In ka yi ta ba annabi ba te ba. Wallahi baka isa ka yi sallah gaban Allah ba sai ka sa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai she mu ishara ba? To kullum abin da muke cewa da bayan Allah, shi annabi Muhammad bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne, amma Allah sai ya zaɓo shi. Da Allah ya zaɓe su ya girmama shi. To kai da Allah yi masa wannan baiwar, kai ba za kula da ita ba ne?
Dole.
A ce dai sallah biyar sai an faɗe shi bawa ne, bawan Allah ne, amma sallan nan biyar wallahi sai ka faɗe shi. Ko kai kaɗai za ku ko ku da jama'a, dole sai an faɗi wannan annabi. In ba faɗe shi ba, Allah ma sai ya tsine muku albarka. Masallacin ma an kai ka gina, da kai da masallacin dai sai Allah ya tsine muku, domin ya ce ku yi kunki. Magana ta ƙare. Dole sai ka sa annabi ake. Yanzu a ce ga masallaci ba a in an kiran sallah ba a sa manzo Allah, abu zai yiwu? In an zo iqama ba a iqama, sai dai a ce Allahu akbar, kai ga mai kabbara. Eh, za ta yiwu? Ka zo ta kawai ka zauna sungul ka tashi, za ta yiwu? To wannan bugiran guda uku sai ka sa annabi.
Dole.
Ka sa shi a kiran sallah, ka sa shi a iqama, in ka zauna gaban tahiyya ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u, dole sai ka faɗe shi. Din da kai da ibada, in baka sa shi a sallah ba, sallah ka sunanta bari. An gane? To ƴan uwa, shi isa Allah subhanahu wataala dan ya nuna girman annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, Allah ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan garin na Maka, Allah ce a tace shi, a tankaɗe shi, wanda zai sauka a garin shine duk duniya kaf ba irinsa, saboda garin da yake ma ba irinsa. To dan Allah ka ci shi sa annabi Muhammadu yake jiji da Maka. Ya fito ice jama'a, Ka'aba fa ta mu ce, ba ta ce farilla ba, to ta gidan sa annabi Muhammadu shi. Ka ji maganan nan fa, sarkin zuwa haji. Wallahi to gidan su manzo Allah zaka je, tasu ce. Yace Safa da Marwa namu ne, dutsen Abaka Baisun namu ne. An gane? Maƙama Ibrahim namu ne. An gane? Dutsen Sabiru namu ne, dutsen Hidimu namu ne, dutsen Hira namu ne, dutsen Tauru namu ne. Ita makan tamu ce. To yaya? Akwai mai ɗaga ma hannu? Duk duniya akwai mai asalin annabi? To ba irinsa. Shi sa Allah da ya tara mala'iku gaba ɗaya, su Jibrilu, su Mika'ilu, su Israfilu, su Azra'ilu, su Maliku, su Durwanu, su mala'ika Isma'il, su Jundullahi, su Rafrafu, Allah ya tattara su gaba ɗansu, sai ce da su na rantse da zati na da buwayata da girma ta, kalli na, sai suka ga sunan Annabi Muhammad ya tashi. Sai Allah ce ku zira wannan sunan ido. Sunan yana mimun tana miƙewa, ha'un tana karɓa, mimun tana miƙewa, dalun tana karɓa, sai ga sunan ya miƙe, sai zama gold, sai zama jauhari, ya zama lu'ulu, sai ga sankacin Annabi Muhammadu. Suka ga Allah ko a jikin Ka'aba gashi, a jikin al'arshin Allah. Kawai suka ga Annabi ya kai ya komo a jikin Ka'aba, kamar dai ka sa TV kana kallo. Haka Allah ya sarrafa wannan sunan na Annabi Muhammadu. Kuma suka ga tsarin su. To dan Allah dan Annabi, Wanda Allah yi masa wannan suka gani.
La ilaha illallah.
To yaya? Ba an gama ba? Su mala'iku shi isa suke wa annabi ladabi. Kai ne ɗan adam baka san annabi ba. An gane, inda ka san shi, ai ba ma sai an ce ka yi annabi ladabi ba, ba sai an ce ka girmama shi ba, ba sai an ce ka yi biyayya ba, ba sai an ce ka nemi taimakonsa ba, ba sai an ce ka nemi dogara da shi ba, wanda Allah da kansa ma ya ƙaru da annabi Muhammad.
Na'am.
Halitta Allah ko ta sama ko ta ƙasa ko ta fili ko ta ɓoye tarinta ko a wargajanta, ba wanne sai ya ƙara Allah, ba wanne sai Allah ya ƙaru da shi, sai dai kai ƙaru da Allah.
Na'am.
Amma shi Allah ya zuba annabi, annabi ma ya zuba masa.
La ilaha illallah.
Akwai sama da wannan?
Babu, babu.
Shi sa kullum ake cewa da shi bawan Allah ka tsaya ka nutsu, wa'ancan ka daina daka ta tasu. Ga wa'anda muka gani ga su ga annabi sun shiga wuta. Ba magana ta ƙare. Ai duk wanda zai ga manzo Allah ga ka gashi a ce ka cuta kai, wannan rayuwa ta lalace kuma rayuwa ta ɓaci. Kuma wallahi irin mutanen yanzu da suke wannan maganganun ko da aya tana sauka, wallahi inda aka yi wa'ancan, to wa'ancan ma ga su ga annabi an kore su, bare kai ta ɗauraye.
Na'am. Allah.
Wallahi haihuwa haihuwa ta zo kanka an gama ɗauraya, ba ka ba ne?
Na'am.
Shi sa to idan aka ce wannan harka ce ta manzo Allah, to kai sannu sannu ita.
Sallallahu alaihi
Jibrilu alayhi salam, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Isma'il shi ke tsare sama ta ɗaya gaba ɗaya, duk wani mala'ika ina ƙarƙashin Isma'il.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Akwai Jundullahi, akwai Rafu-rafu, akwai Saffarawa, akwai Kattabawa, su ne akwai Arrauhaniyuna, hum hamalatul arshi. Su suke ɗauke da al'arshin Allah. Kuma dan Allah ya nuna musu buwaye safa da ya halicci kogi 80,000. 80,000, na rantse da Allah kowane ɗaya kogin ya ninka duniya 80,000.
La ilaha illallah.
Ina ƙwaƙwalwarka za ta riƙe shi fa? Allah ba a tunani a kansa, akan bayinsa ake tunani.
Na'am.
Inna fi khalqis samawati wal ardi la aya liqaumin ya'qilun, ya qaumin yatadhakkarun, liqaumin yafhamun, liqaumin ya'lamun.
Allah.
In baka san wannan ai baka san Allah ba. Ka kalli halitta Allah ma girman ta an gaya ma sai kai shiru ka ce to wannan halitta ta ya yake. A ce dai kogi 80,000, kowane ɗaya ninka duniya 80,000.
Na'am.
Wannan faɗan kaɗan ne mu kwatancen, wallahi abu carar.
Na'am. La ilaha
Allah da ya halicci al'arshinsa, al'arshin da ba ita, Allah ya ƙirƙiro ta. Yace gado ne muka ba don mu hau mu kwanta ba, don mu riƙi mulkin mu, don a san mu masu girma ne.
illallah.
Wa kabbirhu takbira.
Allah.
Allah ya ce kai ku girmama ni mai girma ne.
Allah.
Wa qadarna fa ni'mal. Allah ce kai mun yafi masu gwaninta ne.
Allah.
Yana faɗa kansa shi Allah kuma yi faɗa ba haka ba ne? Kai bawa bai zaka ce ya ƙirƙire ka babu kai kuma sai yanda ya da kai, amma sai baka damar maki da yawa.
Allah.
An gane?
Na'am.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, annabi Zakariya, annabi Yahaya ba ɗansa ba ne? Annabi Dawuda, annabi Suleiman ba ɗansa ba ne? Annabi Musa mai sha bin Musa ɗansa ne. Annabi Nuhu samu, annabi Samu ɗansa ne. Annabi Ibrahim, annabi Isma'ila ɗansa ne. Ka gane? Duk wannan ya tarkato su. Sannan Allah subhanahu wataala ya fitar da annaba iri iri kala kala, sai ya nuna musu siffar annabi Muhammad. Sai ce da su to ya ku mala'iku, ya ku annabawa, wannan ya fi ku. Sarki ya tabbata ga Allah, mun sallama, ya fi ku daraja, ya rabi mun yadda. Albarkata tana kansa, ya rabi mun yadda. Girma na ina kansa, ya rabi mun yadda. Matsayina yana kansa, ya rabi mun yadda. Ɗaukaka tana gunsa, ya rabi mun yadda. Da ni da shi za mu tafiya, ya rabi mun yadda. Ku biyo ni, ya biyo ni, ku bi shi, ya rabi mun yadda. Sai ya ce to idan kun yadda, ni Allah subhanahu wata'ala ne wancan kun gan shi, suka ga kawai annabi kai ka yake yana gol, yana gol, gasha annabi Muhammadu amma a gol, sai dai su ga wal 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 annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
To masu wannan matsayin algafa ta malam, Allah ne fa ike mu haka a sama. Wannan an yi tun ba wannan duniyar, ba wannan duniya Allah ya wannan.
wasallam.
To masu wannan matsayin algafa ta malam, yawa samu wani mutum Har ya buɗe baki wai kalli irin wannan gidan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Har ma ke magana kai ba kowa ba. In ibada ce na sha faɗa, sama da ƙasa in ta bauta Allah bai ƙaru ba, ba mai ƙara Allah. An gane? Sama da ƙasa in ba mai imani Allah bai ragu ba. Ya ce in ɗauka samun fa Allah haka nake, Allah ba a daɗa ni ba a raga ni, kuma ni nake bai kowa. Tururuwa take cikin ƙarƙashin ƙasa, Allah ce nake ba ta abinci. Ce amma ni ba mai ba dan bana ci, bana sha, bana sha'awa komai. Ku ko na yi ku ku ci ku sha ku yi sha'awa ku fita ku nema in baku. Waje Allah nahara, waje Allah nahara ma'asha. Allah ce mun sanya ni ku tafi ko an bashi abin da nake so in bashi. Kalli mutane dan Allah, kalli yawan duniya ba. Duk wani malai da ake cewa ka Allah ce ina kula da kai. Wallahi haka ne. Ai ana so mutum ya rinka gane shi girman Allah din ma. Rashin gane girman Allah shi yasa in Allah ce zai yi wa kaza sai kwakwalwarka ta rinka ba kamar ba haka ba. To Allah ya tara wa'ancan mala'ikun da na faɗa da wa'ancan annabawan da yawa. Allah subhanahu wataala ya nuna musu hasken sirrin annabi Muhammad. Annabi yana kai kawo a jikin al'arshin Allah kamar dai a haska ma setin TV, ka gane irin ƙatuwan nan ta sinima, a haska ta a jikin al'arshi a ce sai a hango annabi shi kadai. Sai Allah ya ce kun gan shi ratar da imu kun ganta ratas tun babu babu yake. Shi na samar da akwai, isamar da akwai a cikin akwai, shi annabi Muhammadu ke. To da Allah yaya mai wannan matsayin? Annaba gaba ɗaya suka sallama, sai ce kuma da shi za mu yi tafiya. Idan na cire kaina kaf halitta sai shi ne na ɗaya. Shi sa Allah ya kiransa da suna Ahidu. Shi kaɗai ne a irinsa a gun Allah, shi ne Ahidu. Allah ba wahidu ba? To shi kuma annabi Ahidu. An gane, shi irinsa wai ɗaya ne tak a gun Allah. Shi kuma Allah al-Ahad. Shi kuma shi Allah shi ƙirƙiri kowa. Shi kuma annabi a cikin ƙirƙirar da Allah shi ne number one. Kowa ina ƙarƙashin annabi Muhammad. Tun daga al'arshin Allah, in ka je al'arshi abin da ke samanta Allah ne ya sani kawai. To ita kanta al'arshin annabi yana kanta, shi ita kanta tana ƙarƙashin hukuncin annabi Muhammad. To yaya? Ba baiwa ba ce? Duk wanne ya amsa bawan Allah ne yana bayan annabi Muhammad kawai. Allah ne kawai a samansa. Annabawa da mala'iku suka ga annabin yana kai kawo. Sai Allah ya ce da su to wannan na ya masa baiwa, na yabe shi, na tsarkake shi, na wanke shi, na tace shi, na rege shi, na rairaye shi, na haskaka muku shi. In kun riƙe shi nuka riƙe, in kun sake shi kun sake ni. Duk ibadar da za ku yi in ba shi ban karɓe ta ba, sai kun sa ni kun sa shi. Mu biyu za mu rinka tafiya, a faɗe ni a faɗe shi, wani gun ma ku faɗe shi, ni Allah ku ƙyale ni. Ka ji matsayin annabi Muhammad. To da Allah dan annabi mai wannan girman in ba shi muka mu al'umma annabi daɗin da muke ji da Allah ya sa annabin mu ne. Wannan abu yayi kyau wallahi da sai mun ci duka. Ha to ai an gaba ta mala irin wannan barnar da ake da wannan barnatakun da ake yi, in ba dan mu al'umma annabi ba ne kai kana jin wani ne ba za a yi mana ba. Amma billahi in na tona muku matsayin annabi a gunku da matsayin ku a gun annabi sai ku ce ma kawai ku yan aljanna ne kun tafi. To ka gani, saboda Allah baya dakata irin wa'ancan ko masoyan mutum ɗaya masoyin annabi a kansa sai Allah ya bar kowa ma. An gane? Allah subhanahu wataala sai ce da wa'annan mala'iku, wannan annabin ban halicce ku ba sai dan shi, ban halicci ɗan adam ba sai dan wannan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yace tun daga sama ɗaya zuwa ta bakwai al'arshin da ku gan shi a jikin can haska muku da nai shi dan in gana nuna muku girmansa, to shi ya fi al'arshin, tun kan al'arshin shi na halicce shi.
Manzon Allah.
Saboda haka abin da ya su alkursi ba suna ƙasa ba, sai Sidratul Muntaha suna ƙasa ko ba sa nan, su Baitul Ma'mur suna ƙasa. An gane? Duk abin da ya shafi su mustawan suna ƙasa, sama ta bakwai har zuwa sama'ud duniya har ƙasa da ƙarƙashinta duk tana ƙarƙashin annabi Muhammad. Kuma Allah ya ce bai halicce su ba ma dan kansa shi sai dan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa to ƴan uwa, wannan tafiyar ta manzo Allah kar ka sake a baka ba a cikin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi ƙoƙari ka zama a sawun gaba. Allah ina ga waɗancan ba mala'iku ne ba, la asuna Allah wa yaf'aluna, haka Allah ya ce musu ba, su ban san ma sako ba. Shi sa Allah ya su sungul kawai.
Ba su da zuciya, ba su da hankali, ba sa ci, ba sa sha, abincinsu tasbihi, haka annabi ya ce.
Na'am.
Abin shan su la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi ke hadisi, in sun ji yunwa sai Allah haska musu sai su ci. Abin sha'awarsu wanda za su ɗaura a jikinsu na tufafin gol ko dinariya, sai Allah ya ce kalli can, sai fau ga sunan annabi Muhammad. Sai ce ku yi salatin kuna son canza kaya, wannan salatin zai sarrafa kansa ya zo ku sa shi, sannan ya fita ya koma inda yake. Na rantse da zatin Allah, goshin Jibril nan ma an rubuta man Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Mika'il na ɗinsa Muhammad Rasulullah. Duk wani mala'ika ɗan fada Allah an rubuta man Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku ba kai ba, za ga mutum wai ka ɗau takarda ta maulidi ka sa sunan annabi ka liƙa, sai zo ya ekis ko fusge ta ya jefar da ita kwata. Ka ji wani bala'i fa.
Wallahi.
To wannan ai ba kai yau ba kai mai maulidin. Sunan annabi ne fa. Maulud maulud ba ka ake cewa ba. Kai na kai ina yagewa, amma wallahi yage taski. Kaga an yage ta an tukunkune to an jefar, wai kai da ka za ka yi maulidin wai an musguna ma. To ba me maulidi kaiwa ba, annabi Muhammadu da Allah shi kaiwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sunan Allah a jiki, ba sunan annabi, dan me zaka yage?
Akwai. Gaskiya ne.
Ba kai kasa ba, duk kiyayya wannan ba kiyayya mai maulidi ba, kiyayya Allah ce da annabi.
Kwarai kuwa.
Shi sa kullum mutumin wasu mutanen fa mahaukata ne.
Na gaskiya.
Ai ba za ka gane mahaukata ba ne sai irin wannan taron.
Gaskiya ne.
Mutum ya fito ya faɗi maganganu akan manzo Allah da ba su kamata. Akwai fa yan igawa fa da suka yi haɗarin nan fa aka jefa musu ban fa, wani mutum ya fito wai musulmi, wallahi wannan ba cikakken musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Sai ce wai da ka mutu wannan gun ƙwara ka mutu kana luwaɗi.
Haka ya ce.
Dan Allah ka ji maganar nan ba. Kana musulmi? Saboda Allah musulmi kuma wai ma ana ce ai ba malami ba ne. Ni na gaya muku wallahi ba malami ba ne.
Na. Ba wani bari.
Ai malam ko kafirai aka jefawa abin kakkai munna.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ka ce Allah sarki, alai an jefa musu kaza, Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba, kai addu'a mu kuma Allah ka tsare mana, Allah ka kare mana, shikenan ka gama.
Gaskiya.
Bare musulmi mai sallah ya tara abu dan annabi Muhammadu, aka zo ana yi, aka jefa musu bol, wuta ta ƙona su, kuma da yake ba shi da karatu.
Sallallahu alaihi Gaskiya.
Ai wuta annabi ya ce ashada'u khamsatu, wakila ashada'u sab'atu, wakila ashada'u tis'atu. Yace shahidai guda biyar ne, a wata ruwa ce su bakwai ne, ya ce ba su tara ne.
Na'am. Na'am.
A gane?
Na'am.
Yace mutumin da ya mutu yana ciwon ciki shahidi ne.
Na'am.
Allah na cewa ko rubuta shi mun samu cutar ciwon ciki, ya mutu a ciwon cikin, mala'iku kar ku tambaye shi. Kaga ɗaya kenan. Da wannan ya faɗa a ruwa ya nutse a ruwa i mutu, shi ma shahidi ne. Na ce ku rubuta ma shahada, kar ku yi ma tambaya. An gane? Da wannan gini ya faɗo kan a zo kansa tun ya mutu, ko an zaro shi yana murgin murgin an taba asibiti ya mutu, shi ma shahada yi. Da matar da ta mutu da sababin haihuwa, ko da ta haihu, ko da ta gama nifasi kwana 60 ko sai ta mutu, shahadarta tana kanta. Wannan sanadiyar mutuwar ta sanadiyar haihuwar ne. An gane? Wal hariq, da wanda ya ƙone a wuta. Wayannan mutanen abu aka jefa musu suka ƙone a wuta. In kana da ilimi zaka ce wallahi Allah ya taimake sun yi shahada, ga su agun annabi ga sun yi shahada. Magana ba ta kare ba. Sai kai jahilci ka ce wai ai wayannan mutanen da a ce ka mutu a wannan gun ƙwara mutumin da ya mutu ina luwaɗi. Mutanen da Allah i watsar da su, mutanen Sodoma, mutanen Annabi Lot, mun ga abin da Allah ƙasan ma aka ɗaga sama aka kibar da ita. Na rantse da Allah matarsa ma matar Annabi Lot da ta dawo garin Jibril haka sai ganta, sai Allah ce ya ka tsaya. Sarki ya tabbata ga Allah, matar Lutu ce kuma mahaifiyar Annabi, Allah ce ta zama irin haɗa mun da ita.
La ilaha illallah.
Aka haɗa da ita. Fushin Allah bai sauka ba.
Ya sauka.
Allah fa sa aka ɓamɓaro ƙasa a ƙasa, ƙasan ƙasar, sai da aka yi mil 12 a ƙasan garin.
La ilaha
Allah ce a juya su, kowa sai ya ba hankalinsa. Kaga aka haɗe su da su da dabbobi da mutanen da aljanun da ƙananan yaran da duwatsun garin da kajin garin, duk wani abu da wakai na garin, raƙumai, shanu. Allah ce kewaya su Jibrilu.
La ilaha
Aka kewaya su, ka san dai kai ta hajijiya a kitse da kai yaya, sai duk da suka zama haka. Allah ce ku ɗaga su mil 12 a sama, suka ɗaga su. Allah ce Jibril ku jijjiga ku kauce ku bani gurgu, ni ne da su kawai.
Ba na ce su bari ba, sun ƙi, to ni zan musu ruwan azaba. Da Allah da kansa ya ɗauko taɓo narkakke na azaba in zazzaga ta akan su. Ka zo ka ce da masoyin Annabi Muhammad ƙwara wannan. Ba ka ba ne? Magana ce a fili ai. Yasa kullum mu muke bai masu irin wannan mu'amalar yan maulidi, yan masoya manzo Allah, ku haƙura, ku haƙura. Allah zai rarrabe ta a ran alƙiyama. Ba shi kenan ba? Ai garin ba ɗaya ba ne. Kuma dai ba dai alƙiyama ta Annabi Muhammadu ba ce? Hisabun nasa ne, siratin nasa ne, mala'ikun nasa ne, annabawan nasa ne, aljanna tasa ce, Allah ma nasa ne. Ai mun gama. Shi sa na ce ku kwantar da hankali a zauna lafiya. Duk wani mai neman fitina, mu Annabi Muhammad ya nuna ba fitina, a haɗa kai a zauna lafiya. In mutum ya ma abu kawai ka ce ni ba na faɗa, Annabi ya ce kan ne faɗa, ko me ma rabu da shi. In ka taɓa mutuncin Annabi aka gano aya ta ce a kashe ka, to a nan ba za a kashe ka. Dama shine magana guda ɗaya. Amma duk wannan shirman dan kayi a ƙyale ka, ga kanan ga Allah za a gani yaya za ka je ƙarshen ka. Ai dama haka ne ai.
Haka yake.
Allah ya tare wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sahabi mai ganin girman Annabi da martaba Annabi da darajar Annabi, ya yi kuskure, Allah ya nuna ma ya ce bari zan shafe ka.
Sallallahu Amin. La ilaha illallah.
Yaya kai farar hula in ka zauna da Annabi ka kallaci fuskarsa, na gaya muku Jibrilu in ka kalli fuskarsa an share ma zunubi na shekara 80.
La ilaha
Shi kuma so ike haɗa ido da Annabi Muhammad.
Sallallahu
To yaya ya sabon da suka zauna a gabansa, ba fa Jibrilun ba, annabin ga su gashi.
La ilaha illallah.
Eh, akwai abin da ya fi wannan girma? To yasa mu al'umma Annabi Muhammad, Allah subhanahu wataala ya haska wa'ancan annabawan, ya haska mala'iku yanda Annabi yake da girmansa da martaba da darajarsa.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce kuma ku shaida ba wani bawa na halitta kaf da zan mashi hidima sai wannan manzo Allah.
Manzon Allah.
Yace shi kadai zan wa hidima, kuma shi kadai zan ɗauke shi in sa shi a tafiyata, da shi zan tafi, ina tafiya ina bi na, ko kuma kuna bin sa a baya.
Manzon Allah.
To wannan isa mu wannan matsayin a fada Allah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka daɗa ganar da mu kimar Annabi.
Sallallahu
Ka san yawanci ba wallahi ba sa karanta waye Annabi.
Gaskiya ne.
Shi yasa kuma wallahi ko malami na ne littafi in na kuskure akan Annabi, ba zan kuma ɗaukar littafin in duba shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma sannan bayan haka na daina zuwa gunsa. To me zai mun? Ba shi da Annabi, me zai bani kuma? Abin da zai kai gona in tsotsa Annabi, to ba shi da shi. Ba sai in rabu da kai ba? Ya za ka halakar da ni ina ji ina kallo? Cikakken halakakke wanda bai san Annabi ba, wanda ba ya san Annabi, ba ya so. Yanzu ba sai ta kai fa da an ji ana abu akan Annabi sai mutum hankalinsa ya tashi. Dan Allah ka ji wannan masifa. Wai musulmi ne dan musulma. Ai wannan musulmiyar ne dan musulmiyar.
Gaskiya ne.
Ai haka ne wannan. A to Allah, to kai kira wannan abu saboda Allah. Ai ba haka ba ne. Ai ka ji a rayuwarka kana ƙaunar Annabi, kana son Annabi, kana tawassuli da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu.
Mun gani walau annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, me gaba, lawajidullaha. Haka Qur'ani ya ce. Wallahi mutane ne suka zo gun Annabi suka ce mun yi ta'adi, mun yi sako ya Rasulullah, muna so a yi mana afuwa, a nema mana gafara. Sai ce to ku je ku yi istighfari. Suka je suka yi istighfari. Sai wani ce to ku zo mu je gunsa mu ce mun yi istighfari, shi ma ya roƙa mana Allah. Sai ɗaya ce a irin mutane yanzu, to me zai mana? In ji su. Ka ji maganar nan. Shi sa na ce maka da irin wa'annan a yanzu aya tana sauka, wallahi ta magana kan sai ta shafe su wallahi.
Haka yake.
Sai ka ce ai mutum da ya gaya mana istighfari mun yi, to mu ai ba sai mana wani abu, kawai Allah mu ya ishe mu. Sai ga Jibril ya zo, wala wa annahum iz zallamu anfusahum ja'uka, da wa'ancan da suka zaluncin kanka sun zo maka, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara rasula, shi ma'aikin ya sa baki. Ka ji ba? Ce Allah sun yi istighfari, Allah na shiga magana, ai musu afuwa. Allah ya ce la lamun qasam. Allah sai da rantse, ya ce na rantse da zati na, lawajidullah tawwabur rahima, da sun samu Allah sun same ni mai karɓar tuba mai gafarta musu. Amma tun da suka ce ba sai sun zo gunka ba, Allah ce ga musu ban gafarta musu ba.
La ilaha illallah.
To yaya?
Yanzu kai in ka ce ba za ka yi tawassuli da manzo Allah ba, yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ai duk laifin ka da in kai ka riko kafa da annabi Muhammad ko ka zo gaban Allah, an ga magana. Me ake nema tun da za a shafa zunubin? Kaga fa Allah ya ce da sun same shi tawwaban, mai karɓar tubansu, rahiman, mai ba su aljanna. Ai shine rahima din.
Gaskiya.
To Allah ya ce amma tun da sun ce ba sai sun zo gunka ba ka gama aiki, to ni a gona Allah baka gama aiki ba.
Gaskiya.
Shi yasa duk masu cewa annabi ai shi ya zo ya tafi, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Allah, Allah ka tsare imanin mu.
Amin.
Dan wallahi rashin imani ne yake sa musulmi irin waɗannan mutanen suke wannan magana da bata kamata ba. Allah ka tsare mu.
Amin Shehu.
To ƴan uwa, muna magana akan sammai. Haka ne ko?
Na'am.
Za a faɗi sunayen samman nan guda bakwai da abin da ake samman gaba ɗaya meye a kansu, kuma me Allah da me Allah ya ƙirƙire su. Sannan mu dawo ƙasa ta ɗaya, sunanta haƙi zuwa mata ta sara. Ka san wasu ma sun ce wai ba ƙasa ta bakwai. Ka san mutane fa akwai shedanu, akwai shedanu wala. Wai saboda Allah ya ce wal lillahi ma fi samawati wa ma fil arli wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yahasib. Kenan.
Na'am.
Haka Allah yake. To ƴan uwa, ai akwai inda yanzu misali sabon manzo Allah akwai kamar su, to ba sunan sa a Qur'ani, sai ka ce wayannan ba su ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba.
Ka gani ba haka ba ne. Akwai abin da ai aka kyala annabi shi ya faɗa. To annabin ya faɗe su. In annabi ya faɗa ka tabbatar da Allahu ne maganarsa, shi ne maganarsa.
Gaske.
An gane?
Na'am.
To kaga ƴan uwa a nan in an ce wai lillahi ma fi samawati wa ma fil arli, abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Idan kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku, aw tukufuhu, in kun ɓoye shi ko kuka bayyana shi, Allah ya ce ni na san abin da ke cikin zukatanku. An gane? Shi sa kullum ake cewa da bawan Allah in ka ta san annabi kai masan tasalimi. Shi Allah zuciyarka yake kallo.
Sallallahu alaihi Gaske.
Ina son annabi sai Allah kalli zuciyarka, ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tukhfi sudur. Haka Qur'ani ya faɗa. Allah ce na ga ha'incin ku na ido da abin da zuciyar ta kudirce a wajen idan naku. Yaya Allah bai gama da kai ba? Ya gama da kai, an share babunka. Wanda zai kalli zuciyarka gaba ɗaya magana ta ƙare. To shi sa kullum ake cewa idan Allah ya ce kaza sai mutum, ai akwai kalmomin da in ba a gyara fassara su ba, wallahi tallahi wani gun ba kai saka fassara shi ba in baka gyara fassara ba, fassara ma ba za ma ta yi ba. Ta akwai inda Allah zai ce shine kaza ko ba haka ba ne a fassara, kai zaka gyara da kanka. An gane? Na gaya muku ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah ne haske sama, Allah ne haske ƙasa, shi kuma Allah ba haske ba ne. Amma na sama ka ya ce muku Allah ce ni ne hasken a sama kuma ni ne hasken a ƙasa. Allahu nuru samawati wal ardi. Amma shi mai fassara me zai ce? Allah shine ya haskaka sama, ya haskaka duniya.
Gaske.
Kaga ka gyara karatunka. Amma ka zo ka ce zallan wancan za ka yi baƙin baka fasara, za a ce kai ba haka ba ne. Allah ba haske ba ne, shi ba duhu ba ne, shi ba hayaki ba ne, shi ba ruwa ba ne, ba ƙasa ba ne, ba sama ba ne shi. Duk inda zaka sifata Allah ba haka yake ba. Wa kullu ma qatara bil balika fallahu bi khilafin zalika. Duk abin da zuciyarka za ta rasa ma Allah haka ne, ya ce ba haka, sabanin haka nake. Ba za ka gane ka tuno wai yaya nake ba, babu. Saboda ba siffa a duniya, ba siffa a sama. To ta za a sifata Allah? Ba zai sifata ba. Idanka da ƙwaƙwalwarka da zuciyarka da tunaninka da hangenka da iyakacewarka ba ta isa ta gano Allah ba. To annaba sun kasa, manzanni sun kasa, mala'iku sun kasa, manzannin mala'iku sun kasa. Kai waye? Ko za ka iya?
Wane mutum?
Ba za ka iya ba. A halitta Allah wanda ya je ya tadda annabi, itar da Allah ya gan shi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma kuma da aka tambaye ya ce wallahi siffarsa ai Abubakar ba irinta.
La ilaha illallah.
Yace ni na ga Allah fa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji wani ido? Yace ni na ga Allah kuma na ga yanda Allah yake. Ya fito min a tinkin tsuransa gashi.
La ilaha illallah.
Ido na kuma isa ti kalle shi. To masu wannan matsayin Allah ya rufe idon. Na rantse da zatin Allah ko al'arshin Allah bata san bata taba ganin Allah ba.
La ilaha.
Kun zo nan bai ishe mu ishara ba, sai aka ce wannan annabin annabin ku ne. Yaya? Ya zuciyarmu take da daɗi? To ba dan Allah ina kula masoya annabi ba. Ina ba karatu ba irin wannan karatun ake ba. Su taɓa masa annabi wallahi ba zai yi ba.
Gaske.
Ka gani? To Allah subhanahu wata'ala, ƴan uwa, kamar inda aka sani, Allah ya yi wa annabi Muhammad abubuwa iri-iri.
Na'am.
Duk waɗannan sunayen ai Allah ne ya ɗauki ilmul awwalina wal akhirina ya saka fi sadar rasulullahi.
Sallallahu
Ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya, ilimin sama da ƙasa, har ilimin tashin alƙiyama, ba wanda Allah ya sana sai annabi Muhammad.
Sallallahu
Ai na gaya muku za mu zo babin alamomin alƙiyama, jin da manzon Allah yake faɗa kan ta zo. Duk yanzu mu ba al'ummarsa ba ne? To mun san tun daga Adam har zuwa yau har gobe. An gane?
Na'am.
Su ko wa'ancan annaban duk ban san mu ba. To ai abin da yasa annabuwa ne ya zo, mun ga shigewarsa, mun ga littafinsa, Qur'ani ne mana bayaninsa. Annabuwa ne ya zo, an gane, mu kuma mu na ƙarshe ne, daga mu ba wani annabi da zai zo. Mun san sirrin su, mun san sirrin mu ba. Al'umma annabi kenan, ta san sirrin annabawa, ta san sirrin manzanni, ta san sirrin mala'iku.
Sallallahu.
Su ko wa'ancan wallahi ba abin da suka sani akan irin wannan. Ba za mu gode wa Allah ba?
Dole.
Allah sannan izo ya toro mana kanzi, kunuz, ya ce za mu ba ku taska irin ta lahira ko al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ba gashi an ba mu ba, wacce taska ce Allah bai ba mu ba? Babu ita. Tun da ya ba mu taska ilimi, ai an gama.
Mun gode.
Allah ka samu dace.
Amin.
To annabi yana bayani akan sama bayan sama. Mun yi sama ta ɗaya, mun yi ta biyu ko?
Na'am.
Mun yi ta uku? To na ce muku sama ta ɗaya sunanta Arrafi'atu, da hayaƙi Allah ya ƙirƙire ta, kuma na gaya muku inda Allah ya rinka sarrafa hayaƙin ya koma sama.
Na'am.
Sama ta biyu Allah ya halicce ta min aswadul hadid, daga baƙin ƙarfe, ana ce mata alma'un, an yi bayaninta. Sama ta huɗu sunanta Azzinatu, ai sama ta uku sunanta Azzinatu. Allah ya halicce ta tagulla. An san tagulla? To tagulla Allah ya ƙirƙiro ta dinariya, an gane, bulu.
Na'am.
An san bulu ko? Me bulu ne? Kamar ruwan wannan kayan ko? Ko ba shi ba ne kan biro ko? Shi ne dai ake cewa bula. Yawwa, shi ne. Allah da ya tashi da kumfai koninsa a sama ta biyu sai ƙirƙiro tagulla bulu. Kawai sai Allah ya buɗe bakin kun fayakunu, kana fa kana kana.
Ƙara lafiya.
Kawai sai aga abu yana tumbuɗi da kansa. Kai, Allah ka isa ba. Tagulla, an san tagulla, ita ba ƙarfe ce irin wannan karafunan ba, an gane? Ta rinka fitowa bulbulbul, tana shiga tana fita. Sai Allah ya ce ta yi shimfiɗa tafiya shekara 500.
La ilaha illallah.
Ta yi shekara tafiya shekara 500. Kalli shekara 500 ba kaɗan ba ce. Ta tafi ta yi miƙe. Sai Allah da ta gama shekara 500 sai ya ce to ki kauri kuma ka daɓarɓar tafiya shekara 500. To ka ji fa,
La ilaha illallah.
dan Allah ka ci. Ta gama cika tsartsar ta tagulla bulu. Sannan Allah ya ce to miƙar da ginin irin wannan da nan. Allah ya ce tashi ka yi tafiya shekara 500, nan ya miƙe, nan ya miƙe, can ya miƙe, nan ya miƙe. Ko ba ta da mahaɗa, ba matokarai, kawai tafiya take da ƙudurar Allah, ba abin da yake riƙe da ita. Sai da ta tafiya shekara 500.
La ilaha illallah.
Sannan Allah subhanahu wataala sai ya ce to rufe kanki da kun fa yakunu. Allah fa shi kawai sai ake cewa abu zamo, kawai shi kenan, sai abu ya zamo yanda shi Allah ake so ya zamo. Sai ta rinka tafiya ta haɗe, sai ya ce i kaurin shekara 500.
La ilaha illallah.
Sai kaurin shekara 500 kada barbar, sai ya tsaga bakinta, sai mata ƙofa, sai ya ƙirƙiro mala'iku zalla, an gane? Allah ya buɗe bakin kun bai ƙone, sai ya rinka bulbular da mala'iku. Kawai duk mala'ikan da ya fita kawai sai koma mala'ika. Da mai Allah ya halicce su? Da haske. Hasken na meye? Na azurfa. Suka rinka fita suna shiga sai yadda ta cika tsartsar, an gane? To kaji sama ta uku da abin da Allah ya kirkire ta. Dan Allah ka ji.
Mun gode shi.
An gane?
Na'am.
Ya lokaci yayi? To ba mu nan ƙarasa kaɗan, ko ba zai ƙarasu ba?
Ƙara lafiya.
Eh, na'am. An gane ko? To ƴan uwa, waɗannan mala'iku da azurfa Allah ya halicce su, suka cika saman tsartsar. Za mu zo ka ji inda Allah yake cewa in an bauta ma bai ƙaru ba, saboda mala'ikun ya cika su. Mala'iku sun fi ƙasa yawa, yam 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 yam, kuma daka daka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wallahi wasu a tsaye suke gurin Allah kawai haka, kawai shi suke faɗa. Wasu a ruku'i suke, shi suke faɗa. Wasu a sujada shi suke faɗa. Wasu kuma a zaman tayya su suke faɗa.
Wasu kuma Allah ya ware su ya ce hidimar da za mu yi wa bawa na Annabi Muhammadu, Za ku yi salati ko sani umma salati.
Sallallahu alaihi.
Akwai saman da za mu do zaka ji ita zallan abin da aka bata umarni salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Shi sa kai in baka yi ba ga wa'ancan. Shi sa Allah ke cewa in kun bauta ban ƙaru ba, ina da mala'ikun da suna nan daka daka na tsaye da su. To amma mu saboda ƴan fadar Annabi Muhammad ne, al'umman manzo Allah, sai Allah ya ce wallahi duk mala'ikan da zai bauta wa Allah bai kai matsayin al'umma Annabi Muhammad ba.
Sallallahu Mun gode.
Mu kadai Allah wannan sam. Na gaya muku Jibril sujada ya fa raka'a huɗu. Kowace sujada shekara 800 Jibril ya aka ce shekara 400. Sai da igama i sallama ya ce ya Rabbi, na kalli mir'ata mudubi, na ga yadda ka kera ni ne ɗawusun mala'iku da gold da dinariya da demon da zabarjadi. Allah ya kera Jibrilu. Shi sa Allah, shi sa yabo Allah wannan godiya, sallah ce ta godiya. Yace Allah a bayanka akwai mai irin wannan sallar? Sai annabi, sai Allah ya ce akwai. Yace akwai annabin ƙarshen zamani Jibril, ba dan shi ba da ban halicce ka na halicci zamanin ka ba. Yace ba shi ba, al'ummarsa ɗaya zai zo yi min sallah raka'a biyu. Jibrilu a sallah akwai tunani, akwai soshe-soshe. Allah ya ce har dan waiwaye haka. To Allah bai san mu ba? Duk ba ma yin wannan? Muna yi. Allah ce na rantse da zati na zan karɓi sallah saraka ayu fiye da taka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda me ce? Saboda habibi Rasulullahi. Saboda shi ya fito cikin su, duk abin da zan bai kowa sai na rubanya musu.
Mun gode.
To ba za mu gode wa Allah ba da wannan kyautar?
Mun gode.
Mu ban ka kula ba abubuwa muke fa, amma Allah ya ce ku yi a hakan zan karɓa. Wannan na turo muku da shi wani ne a gona. To da Allah ba mun ji daɗi ba? To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Mi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, Allah duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da ita ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa, to ga ka ga manzon Allah, ina kai ina wani abu kuma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.